Amfani da shi, to idan wanda ta gama abincin da shi ya ƙi fita daga jikinta, to yana iya kawo ƙarfin hawan jini. Akwai sinadarai na minerals, su ne bad minerals, sinadaran gishiri ne irin su calcium ne, potassium, iron, phosphorus, selenium, suna da yawa. To su suke zama a cikin ƙoda, su suke zama a cikin saifa, su suke zama a cikin dai duk wasu abubuwa. To shi ne ake samun hawan jini. Malaman kimiyya sun ba mu mafita akan me ya kamata mai hawan jini ya dinga amfani da shi. Hawan jini yana sa jiri, yana sa ciwon kai, yana sa kasala, yana sa rashin bacci, ciwon kai mai ƙarfi da makamantansu. Ga malaman kimiyya sun ɗauko to ita ce tafarnuwa ko? To amma ana yin construction ɗinta, ana haɗa ta da wani abu da ake lemo da shi wanda muke kiransa soɓo. An san soɓo? Jan soɓo ɗin nan. Eh, karkade ko? To shi ake haɗawa da tum ɗin. In za a yi shayi da shi, insha Allah take yake sauke hawan jini. Wannan ba ƙaramar fa'ida ba ce. Shi kuma ulcer, me ulcer? Shi ne ainihin wani miki, jiro, tabo ne, ciwo ne, miki ne, ƙuraje ne, tsagewa, fashewa, kumburi a waɗansu hanyoyi tun daga baki zuwa mafitar bahaya, nan ne yake samu. Ulcer tana da anwa da yawa, ba ɗaya ba ce, ba biyu ba ce, ba uku ba ce, ba 10 ba ce, tana da yawa. To ga wani abu nan wanda Allah ya sanya ƙasar nan, Allah ya ni'imtar da ita shi, ba a san shi ba, ba amfaninsa. Kishirin maus, an san maus? Banana. Nan ɓawon da ake ɓarewa a watsar, ɗebo shi shine maganin ulcer. Shi wannan kishir ɗin shi ne maganin ulcer. Aka ɓaye shi, yanyanka shi, daddatsa shi, a shanya shi ya bushe, sai a niƙa shi a yi fodarsa. In aka yi fodarsa, to ita wannan bananas ayaba ita ake dangwala da shi ake ci. Shi kenan ka gama. Idan akwai wasu worms, wasu dud, tsutsotsi na ciki, yana shiga zai ƙoƙƙona su. In akwai gyamban cikin zai magance shi. To amma yaya za a yi? Kaga ba a san shi ba jiya, yau ga shi physical an zo da shi. Sai a je a yi ta zirga-zirga ana neman magani, abin ya gagara. To da haka a cikin abin da ya gaga, Allah ya ni'imta ka a cikinsa waraka take. Kar ka tafi ko ina, kar ka je ko ina. A yi haƙuri saboda ina karɓar baƙi sosai. Zan yi haƙuri akan haka, amma dangane da tambayoyi zan sa a ba da lambar waya wadda an wasu nake da ita. Insha Allah wannan lambar wayar mutum ya alkinta ta ya same ta, to zai iya min tambaya a natse, kuma insha Allah za a amsa masa na ciwukan da suke damu. Don akwai wanda in an ce ba ma zai iya fitowa ya tambayar ba, kuma sannan yana da buƙata don tambayar ta fi ƙarfin ya fito da ita. A bace sirri, musamman ta shafi gida, ba za a iya fitowa ba ce to a gaya maka, sai dai ana son a same ka personally daga kai sai mutum. Haka za ka iya tambaya akan duk abin da za mu iya bayarwa insha Allah. Muna roƙon ku addu'a yadda muka zo wannan gari lafiya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu gida lafiya. Kuma abin da muka bayar muna roƙon Samu, ni ma ina samu wani sakamako. To shine abin da muke yi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi ibadanmu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya amsa abin da muka yi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara duk wanda ya yi amfani da shi, Allah ya sa ya ga fa'idarsa cikin ƙaramin lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai a ɗan sanar da Allah da lambar.
Lambar waya, lambar.
Yawwa, insha Allah.
Alhamdulillah, yanzu aka zo ƙarshen wannan lecture. Muna gode wa Allah da ya kawo mu lafiya kuma muka bar lecture lafiya. Wannan masallaci ne da yake cikin garin Hausawa a cikin garin Makka. Domin ƙarin bayani za a iya neman malam a nambar waya kamar haka: +234 0 8 0 33765825, +238033765825.